الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a nan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a cikin Yola Town. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 178, ko muna cikin babu tahrimil kibri wal ijab, babin da ke bayanin haramcin girman kai da jiji da kai. Ina tamanin za mu tashi hadisi na farko a babin ko. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنة ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. Wannan hadisin Imam Muslim ne rawaito shi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce: la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin, wanda a zuciyansa akwai daidai da ƙwayan zarra, min kibrin, na girman kai. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai bai zai shiga aljanna ba. Faqala rajulun, wani mutum ya ce, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana. Yace wa manzala sa sama, to ya za a yi wani mutum kuma yana so tufafinsa ya zama mai kyau, wato yana son ado, wa na'luhu hasanatan, kuma takalminsa ma ya zama mai kyau. Wato kamar dai ka ce to fa akwai mutane masu son ado, rigansa mai kyau, takalminsa mai kyau, hulansa mai kyau da sauransu. Shi ɗin ma girman kai ne. Idan girman kai ne, to shi ma bai zai shiga aljanna ba. Kala, sai ce: inna Allaha jamilun, wato kamar cewa yi ba haka ba ne. Inna Allaha jamilun, Allah mai ado ne, yuhibbul jamala, yana son ado. Saboda haka yin ado ba girman kai ba ne. Sai mai faɗi girman kai ya ce: alkibru batarul haqqi. Abin da ake cewa girman kai shine ƙin gaskiya, a gaya maka gaskiya ka ƙi ɗauka saboda ba ta wurinka ta zo ba. Wa ghamdun nasi, da walaƙanta mutane. Ƙin gaskiya da walaƙanta mutane shi ake cewa girman kai. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr. Wannan hadisin mun sha jawo shi a wurin wa'azi ba tare da wani ƙarin bayani ba. Duk wanda yake da girman kai ko daidai da ƙwayan zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Ina zai shiga kenan? Kaga mafhumin maganan wuta zai tafi, ko ƙwayan zarra. Yanzu mutane da ba su da girman kai, wanda za a rasa ƙwayan zarra na girman kai a tare da su, kaga ba su da yawa. To sai malamai suka ce farko dai girman kai kala biyu ne. Akwai at-takabburu ala Allah, yi wa Allah girman kai, wannan kafirci ne. Ka nuna wa Allah isa, ka dinga ji Allah bai isa ba, kai ne ka isa. To kaga wannan fita daga musulunci ne. To duk wanda yake da wannan kwata-kwata bai zai shiga aljanna ba. Babu shi, babu shiga aljanna. Haka wanda yake girman kai wa manzo Allah sallallahu alaihi, yana ganin shi ya fi manzo Allah sallallahu alaihi, ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi, manzo Allah sallallahu bai isa ba, ko ya walakanta manzo Allah sallallahu alaihi, shi ma kafuri ne kuma zai shiga wuta har abadan abada. Mutumin da ya walakanta Allah ko ya zagi Allah, ya rena Allah, wannan ya yi ridda, ya bar musulunci ko da musulmi ne, kuma wannan shi ma girman kai ne. Mutumin da ya rena manzo Allah sallama, ya walakanta shi, ya nuna shi yana sama da shi, to shi ma wannan kafurci ne. Idan mutum ya yi wannan ya fita daga musulunci, in ya mutu a haka ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka ba a rena Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Girman kan da ya fi kowanne girma, girman kai wa Allah da manzon Allah sallallahu. Wannan duk mai wannan makomarsa wutar jahannama ne. Shine Ubangiji ta ke cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Ranar kiyama zaka ga masu yi wa Allah ƙarya, su ce Allah ya ce kuma bai ce ba, fuskokinsu za su zama baƙaƙe. Sai Ubangiji ta Allah ya ce mabin nan wutar jahannama ita ce makomar masu girman kai. To duk wanda zai ce Allah ya ce bai ce ba, ya rena Allah ne. Ko maza su ma ya ce bai ce ba, ya rena manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan ya ce na faɗa ban faɗa bai ta wurin zaman sa a wuta. To alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin, wannan istifhami ne takriri. Wutar jahannama ba makoman masu girman kai ba ne, makomar masu girman kai ne. So da haka duk wanda yake da nau'i na girman kai na kafurci, to lallai makomarsa wutan jahannama ne, bai zai shiga aljanna ba in ya mutu haka, don ya mutu a kafuri ko izgilanci wa alqur'ani ko addinin musulunci. To sai nau'i na biyu na girman kai, shine girman kai wa wani ba Allah ba, ba manzala sallallahu. Kai wa dan uwanka mutum ko wani abokinka ko abokin mu'amalanka girman kai. Kana wa ‘yan adam girman kai. In wani ya gaya maka wani abu, in dai ba sa'anka ba ne, bai isa ba, ko da gaskiya ne ba za ka karɓa ba. Sannan ka rena kowa, kana walaƙanta mutane. To wannan girman kan sabon Allah ne, wannan daga cikin manya-manyan zunubai, kabiratu ne min al-kaba'ir, man babban laifi ne. To ita ko kabira ba za ta hana ka shiga aljanna ba, matuƙar akwai imani a tare da kai. Amma fa ba za a iya kai ka wuta a maka azaba gurgudun laifin da kai, in ya so daga baya ka shiga aljanna da imaninka. To idan mutum girman kansa irin wannan nau'i ne, girman kai na wani bai isa ba, ko ka walakanta mutane, ko gaskiya ga ta nan amma ka ƙi karɓanta saboda ka raina wanda ya faɗe ta, to babban laifi ne, amma bai kai ga kafirci ba, tunda ba Allah kawai girman kai ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum haka ya zama mai laifi babba kenan, yana nan a musulminsa. To shi ko musulmi zai shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi: man kana fi qalbi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda yake da ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna. To in haka ne, me ma'anan wannan hadisin? Hadisin zai iya ɗaukan duka nau'o'i guda biyu na kafirci, ai na girman kai din. Man kana la yadkhulu aljannata man kana fi qalbi, ko kuma man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri la yadkhulu aljanna. Wanda akwai ƙwayan zarra na girman kai a zuciyarsa bai zai shiga aljanna ba. Kaga idan girman kan na kafirci ne, har abada bai zai shiga aljanna ba in ya mutu haka. Idan girman kan bai kai ga kafirci ba, ana sa shi cikin manya-manyan zunubai, sai zama ma'anan hadisin duk wanda akwai girman kai a zuciyarsa ko da ƙwayan zarra ne, ba zai shiga aljanna ba a lokacin da bayin Allah na gari suke shiga. Sai an ji an ɗan ƙona shi tukun, an karkaɗe masa ƙura a wutan jahannama, sannan daga baya zai shiga aljanna. Ba wai bai zai shiga aljanna kwata-kwata ba, zai shiga, amma fa ba a lokacin da bayan Allah na gari yake cewa ku zo ku wuce, ku zo ku wuce. A'a, shi sai an ɗan masa horo kafin ya shiga aljanna, idan Ubangiji ta'ala bai gafarta masa ba. Mun bayanci hadisin? Akwai wannan hadisin da yawa wanda dole sai an yi bayanin shi, ba haka ba za su yi karo da wasu hadisin. Domin girman kai na mu'amala da jama'a ba kafirci ne wanda yake fidda mutum daga musulunci ba. To kuma an ce ko ƙwayan zarra ne kake da imani zaka shiga aljanna. So sai a ce to wannan da yake da irin wannan nau'i na sabon Allah ba zai shiga aljanna ba lokacin da bayan Allah suke shiga aljanna na gari. A sai daga baya sai an masa hukunci tukunna kafin ya zo ya shiga aljanna. Amma kamar yadda Imamun Nawawi yake cewa, idan aka zo wajen wa'azi ba a wannan bayani. Kawai in ka zo kana magana kan girman kai, sai ka ɗebo daga Ƙur'ani: tilka darul akhiratu Naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lil muttaqin. Gidan aljanna an tanade ta ne ga waɗanda suke da ƙanƙan da kai, ko gidan aljanna ana ba da ita ne ga wanda ba sa girman kai. Duk mai girman kai aljanna ba tasa ba ne. Sannan la yadkhulu jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min imani. Duk wanda yake da girman kai daidai da ƙwayan zarra ba zai shiga aljanna ba. Sai ka wuce kawai, ba ƙarin bayani, ba magana a in girman kan ba na kafurci ba ne to zai shiga aljanna, ai ka rusa wa'azinka kenan. Amma in a babin darasi, saboda ɗaliban ilimi, kada ka je ka kafurta wanda ba kafuri ba, to sai a yi bayani, a yi ƙarin bayani irin wannan. Amma ala'ayi halin da girman kai nau'i ne na me, na sabon Allah, kuma babban laifi ne, kuma yana hana ka zama mutumin kirki, don ba za ka karɓi gaskiya a duk inda ka same ta ba. Ba za ka zama mai girmama mutane, mai daraja mutane ba, wanda Allah ta'ala kuma ya daraja su, wa laqad karramna bani adam. Allah ce mun daraja ɗan adam. To sai wani mutum sai ya miƙe daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa naluhu hasan. To yanzu wanda kuma yake son ado ba, yana son rigansa mai kyau, takalminsa mai kyau, ya tace kansa, ya yi hula mai kyau, ga agogo da duk kayan ado, to shi ma ba zai shiga aljanna ba? Shi a zatonsa hakan ɗin girman kai ne. Sai maza su ce, a'a, wannan ba girman kai ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Allah mai ado ne, yana son ado. Ma'ana wannan ai abu ne da ake son sa a musulunci. Dan Ubangiji ta dace, qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Ba wanda ya hana kai ado, ba wanda ya hana ka ci daɗi, amma me, kar ka bari adon da cin daɗin ya hana ka addinin ka. Shine dokan kawai, amma ba a haramta mu. Kuma ma abu mai kyau ne. Manzo sama yana da tufafin da yake zuwa juma'a da idi, ya ware tufafi na tarban baƙi. Saboda haka in zai bako sai ya sa rigansa mai kyau. Akwai kaya da ya ware na sawa, tufafi mai kyau, wanda su daga idi ko juma'a sai kuma idan zai yi bako sai ya saka. To kaga ado abu ne mai kyau. Amma ka zo ka zaka je bakunta, ka je a wargaje. In ka je bara a karrama ka yadda ya kamata. Ko za ka yi baƙi, ka je ka tarbe su a wargaje, nan ma ba za ka samu wato mutuntawa yadda ya kamata ba. Saboda haka shi yasa Imam Malik yake cewa hassin thiyabaka mastadata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukram. Ka kyautata tufafinka gurgudun ikonka. Shi tufafin shine adon maza. Ka san mata su suna da kulliya ai, suna da abin nan fankeke da gazal da shafe-shafe da suke yi. To namiji ba kawai wanka ya zuba rigansa kawai. To kai mai kyau, ya ce da shi ne za a girmama ka, a daraja ka in kana abun nan. Ko matsayinka bai kai ba, riga tana iya baka matsayin da baka kai ba. In ka je wuri sai ka gana ta kakkauce maka, kuma kai din ba wani ba ne, saboda rigan da ka sa. Wani kuma gashi shi wani ne, amma saboda irin kayan da ya sa sai a dinga ture shi, ana ture shi. Saboda haka shi yasa ce biha tu'azzu wa tukramu, da shine za a daraja ka, a girmama ka da tufafinka. Sannan rashin ado kuma ba wai yana nuna kai mai tsoron Allah ba ne. Shi yasa ya ce wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrum, wa rasisu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdun mujrim. Sabon tufafinka, gayunka ba zai cutar da kai ba matuƙar ka ji tsoron Allah. Rashin adonka da sa wasu diddigaggu ko lalatattun tufafi tsofaffi ba zai ƙara maka daraja wajen Allah ba idan kai mujrimi, idan kai mutumin banza ne. Saboda haka me ake dubawa? Zuciyanka kawai ake dubawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ba a duba zuciyan abin nan adonka, zahirinka, ana duba zuciyarka ne, ana duba zuciyarka. Shi ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. To sai aka fassara girman kan ma kawai alkibru batarul haqqi wa ghamdun nas. Shikenan, batarul haqqi kin gaskiya. Idan kai mai tawazu ne, duk inda ka samu gaskiya, ko a wajen makiyinka ne zaka karɓe ta. Ko a wajen makiyinka ne ya faɗi gaskiya, to zaka yadda. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko a wajen wanda bai kai ka ba, sai ka bar naka ka karɓi nasa, saboda shine akan gaskiya. Don kai haka kai mai tawazu ne, baka da girman kai. Amma dai za a gaya maka gaskiya, ka san gaskiya, ka ki karɓar, saboda ba a wajen wane ta zo ba, ko kuma ba kai ne ka kawo ta ba, to kana da girman kai.
To haka nan na biyu, siffa na biyu shine ghabdun nas, walakanta mutane. Mai girman kai shine mai rena mutane, mai walakanta mutane, ya walakanta dan adam da Allah ya daraja shi. Mai tawazu kuma mai karrama mutane, kowa ya bashi matsayinsa. Nazilun nasa manazilahum, ku ba mutane matsayinsu. Wannan hadisin rawahu Muslim. Imam An-Nawawi ya ce batarul haqqi ay daf'uhu. Asalin kalman albadar shine girman kai. Yi wa gaskiya girman kai shine kin karbanta. Shi sai ya ce daf'uhu, tun kuɗe gaskiyan, wa radduhu ala qa'ili, da mai da shi ga wanda ya faɗa. Ka ce kai da Allah ka kai baran baran karɓa ba, ka riƙe kayanka, ka riƙe ra'ayinka, ni ba haka ba ne, kuma ka san haka din ne. Wa ghabdun nasi kuma ihtiqaruhum, walakanta su. Duka wannan siffa ce wanda take wato marar kyau. Wa an Salamata bin al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi shimalihi فقال كل بيمينك قال لا أستطيع قال لا استطعت ما مناه إلا الكبر قال فما رفعها إلى فيه. رواه مسلم. أنا حديث إمام مسلم يروي توش. وعن سلمة بن الأكوع، دقى سلمة بن أكوع رضي الله عنه ألا ددشي أن رجلا ونمتم أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ci abinci a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bishimalihi, da hannunsa na hagu. Bai ci da dama ba, da hannun hagu ya ci. Musulunci kuma ya koyar da dama za a dinga ci, shi ya fi tsafta, saboda hagu wurin ƙazanta ne. To sai manzo sama kaga shi kuma ba barin ta kwana, in an yi abin da bai dace ba zai yi magana. Shi yasa in ka ji yayi shiru to daidai kai. To in kai in yayi abu, in an yi abu a gaban sa ya shiru, to ya zama hujja cewa abun ya halatta a yi shi, idan ibada ne ya zama sunna. Faqala, sai manzo sama sai ya ce masa kul bi yaminika, ka ci da damanka, kar ka ci da hagu. In kaga yaro yana cin abinci da hagu, ka ce a ka ci da dama, in ba haka ba zai tashi yana mai ci da hagu. Sai ya ce kul, shi babban mutum ne ba yaro ba, amma yana ci da hagu, sai ya ce ka ci da dama, haka musulunci ya karantar. Kala, sai ya ce la astadi'u, ba zan iya ba. Ba kawai hannun yana da matsala ba, girman kai ne, ba zan iya ba kawai, ba zan yi ba kawai. Sai ya ƙi karɓi wannan gaskiya saboda girman kai. Kala, sai manzo sun ce masa lastaqata, ba za ka taɓa iyawa ba kuwa. Yau ba za ka iya ɗaukan hannunka na dama ka yi aiki da shi ba. Nan mummunan addu'a ya masa. Ya ce ma manahu ila kibru, ba abun da ya hana shi ya daga ya ci abinci da hannun daman face girman kai. Shi don me yasa za a masa gyara? Ka sa akwai irin wayannan mutane, me yasa za a kamar gyara? Shi dai kawai sai dai in ra'ayinsa ne kawai, amma dai kai ka zo ka ce ka nuna masa kuskurensa, to kawai masifa ta tashi. To wannan duk alama ne na girman kai. Sai ce sai manzo sama ya ce shi bai zai iya ba. Manzo sama ya ce to ba za ka iya ba kuwa. Qala, mai ruwan hadisi ya ce fama rafaha ila fihi, bai sake iya daga hannunsa zuwa ga bakinsa ba, hannun dama shikenan ya shanye. Tabbat ya da abi lahabin wa tabba kenan. Take aka bar mummuna addu'a kuma take ta karbu. Shikenan daga nan ba abin da ya sake da hannun damansa, hannun daman ya shanye. Shi ya zaba wa kansa, shi ya zaba wa kansa. To kaga wannan shi ake cewa girman kai, girman kai. So da haka idan musulunci ya zo da abu, kawai ka yi shi. Allah shi ya halicce ka, ya halicci ƙarfinka, sannan ya ce maka ga abin da za ka yi, kai masa biyayya. Babu girman kai. Girman kai rawani tsiya ne, in ji Hausawa. To cin abinci da hannun hagu ya saba koyarwar musulunci. Manzala sa sama ya ce la ya'kulanna ahadun minkum bi shimalihi wa la yashrabu biha fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bi shimalihi. Kada ɗayan ku ya ci abinci da hannun hagu, kada ɗayan ku ya sha wani abun sha da hannun hagu, domin shaiɗan shi yake cin abinci yake shan abun sha da hannun hagu, amma sai dai da dama, doka ne. Saboda haka baya halatta. Kuma abun ma mu a al'ada ma har ya zama kamar al'adar mu ma, sai ka ga abun ko mata sun sani ko jahilai sun san cewa kawai cin abinci da hannun hagu ba kyau, in yaro zai sai a kuɓe shi cewa kada yi wannan. Shi yasa da zarar mutum ya yi, kowa ya san cewa kuskure ne, kuskure ne yayi, da hannun dama ake ci. Amma wanda ba musulmi ba shi ba da karantarwa ta addinin musulunci. Sannan hadisin Amr bin Salama, wani yaro ne dan Ummi Salama, agolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sama yana cin abinci da shi, sai hannunsa ya dinga yawo a sama, ya canko ce ya canko can. Shi ma rashin tsari ne na cin abinci. Ana son ka ci gaban ka ne, ba ka canko gaban wani ka canko gaban wani ba, ka ɓata cin abinci.
To da ya fara yin haka, sai manzo sun ce masa: "Ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." Ya kai yaro, in zaka ci abinci kai bismillah, sannan ka ci da hannun dama, sannan ka ci gabanka. Ka duba kuskure na zahirin guda ɗaya ne, shine yawo da hannunsa, sai aka koya masa abubuwa guda biyu kafin a je can. Ka yi bismillah in za ka ci abinci, in ba ka yi bismillah ba, da shaidan kake ci. Kana cin abinci da shaidan ne, don shaidan yana nan yana ci abinci tare da kai. Kana bismillah sai ya zame, ya noke dama kusa da kai, shikenan sai ya gudu. Amma in baka faɗa ba, to kuna cin tare, kuna ci tare. Sannan ka ci da hannun daman ka, saboda shaidan shi yake ci da hannun hagu, ka kwaikwayi shaidan kenan. Sannan ka ci gaban ka saboda ya fi tsafta. Yanzu mutum yana cin abinci da kai, ka conko gabansa, ka conko nan kai, kaga kuma abincin iri ɗaya, kaga ya zama ƙazanta kenan. Gabanka kawai, iya gabanka, shi ma gabansa. Amma in abun kala kala ne, ya halatta ka conka. Misali a ce doya ne da taliya da wake, kai kuma ka fi son doya doyan, shikenan sai ka kai cokalin ka ko gaban wani ya ka ɗauko doya, ko ba haka ba ne? Mai son wake ya ɗauko, abun ne ya ɗauko. Ko kuma abinci ne an abun nan da nama a ciki, an barbaɗa nama a samansa, kai kuma ba nama a gabanka, ya halatta hannunka ya yawo. Amma kamar yadda muka sha bayani, idan naman kowa zai samu, ko ba irin naman a talauce ne, mu naman mu ai naman miya kaga a talauce ne, amma wasu ƙasashen za ka ga naman ai ba matsala ba ne. To sai zamana naman nan kowa zai samu, kai kuma a gaban ka babu, ba laifi ba ne in ka jawo nama ka ci. Amma ku uku ne, naman ƙwaya biyu, su mutum biyun ‘yan uwanka kowa akwai nama a gabansa, kai kuma babu nama. Kaga idan ka tafi can ka jawo naman wani, kaga ya zama kwaɗayi, wannan zai taɓa mutuncinka, zai taɓa, sai ka haƙura kawai, haka Allah ya ƙaddara maka, ya zama jarrabawa. Ko da yawunka na tsinkewa, ka samu matsala, ga cinyan kaza a gaban wancan, ga wannan. Amma in shi wancan ɗin ya fahimci ba kana kwaɗayin abun baka da shi, shi kuma ya kamata ya riba nama biyu sai tura maka. Zai riba da cokali, in kaza ne karya kashin sai tura maka, shikenan an wuce wajen. Amma kai kaga zaka ji kunyan ka je kana ta ɗebo nama a gaban ɗan uwanka, kuma naman ba wai wadatacce ba ne inda ake buƙata. To nan fulatanci yana da muhimmanci mun gamu, don ba fulatani yana da wuya yi haka, sai dai bare bari kila ko wasu abu. To saboda haka sai ya ce masa ka ci gabanka kawai, ka ci gabanka. To abin da yasa aka ce ya halatta hannunka yayi yawo in abun kala kala ne, manzon sama an kawo abinci, to akwai dubba a ciki, shine kabewa, shi kuma yana son kabewa, an yayyanka kabewa, saboda haka sai dan dinga bin kabewan yana ɗauka. Wani kuma kaga doya zai bi, wani gwaza, wani dankali, wani dan wake, kowa da abin da yake so, wani dan nama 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 yana da yawa. To kowa da abin da yake so, to ya halatta. Amma abinci kala ɗaya, to hannunka kar ya yawo. Shinkafa ne da miya kawai, ko da waken ma ga waken a gabanka, can ma akwai, shikenan iya gabanka ɗin kawai shi za ka dinga ci. Wannan shi ya fi tsafta. Wa an Harisata bin Wahb radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواز مستكبر. متفق عليه. وانا حديث البخاري ده مسلم suka rawaito shi. Wa an Harisata, daga Harisa ibn Wahab dan Wahab radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ina cewa: ala ukhbirukum, bazan ba ku labari ba, bi ahli nari, da yan wuta? Ba zan gaya muku su waye yan wuta ba, ma'ana galibin yan wuta shine kullu utullin, dukkan mutum mai zafi, mai kaushin mu'amala, irin wani bai isa yi magana kusa da shi ba, kai da za ka kai da kawar magana zai ɗaure fuska, wai kai baka isa ma ka yi masa magana ba. Shine alghalizu jafi kenan, shine utullin ba da zalika zani. Saboda haka wannan shi ma wani nau'i ne na girman kai. Za ga wani kowa ma tsoron matsowa kusa da shi yake. To irin wannan mutane ba wanda ya isa ku zo kusa da kai sai sa'an ka ko wanda ya fi ka. Sannan jawazin, wanda ya tara dukiya kuma ya zama marwaci, haka suka fassara shi, jamu'un manu'un. Jawazin, ga dukiya na da shi amma ba ta amfanin al'umma, ya hana ta, Ta fi ƙarfin ya yi amfani da ita, har ya mutu ba zai cinye rabin rabin ta, amma kuma ba amfanan kowa. Wannan shi ma ɗan wuta ne. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da jawazin al-mukhtalu fi mishyati, mai takama a wajen tafiyansa. Kaga shi ma nau'i ne na girman kai, takama, yana tafiya yana takama. Mun karanta wala tamshi fil ardi marahan. To shi ma dan wuta ne. Sannan mustakbirin, mai girman kai, mai girman kai wanda ba son gaskiya, ba karɓan gaskiya, sannan kuma yana walakanta mutane, shi ba daraja mutane. To wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malai ya ce wa taqaddama sharhuhu, sharhin sa ya gabata fi babi bafatil muslimin, a babin wato falalan rauna na musulmi. Mun karanta shi a baya. Farkon hadisin shine ita aljanna masu rauni ne suke shiganta, kullu da'ifin mutada'if. Su kuma ita kuma wuta masu girman kai. Za mu zo me yasa ya zama haka, akwai a gaba. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احتجت النار، احتجت الجنة والنار بينهما، إنك الجنة رحمتي. فقالت النار: في الجبارون والمتكبرون. وقالت الجنة: في ضعفاء الناس ومساكينهم. فقضى الله بينهما: إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. إمام مسلم رواه حديثي. وعن أبي سعيد الخدري، لقى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ألا تدش عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce: ihtajjatil jannatu wan nar, aljanna da wuta sun yi jayayya, sun yi jayayya, wato kowace tana son ta nuna ita tafi. Faqalatin naru, sai wuta ta ce: fiya jabbaru, amma ni masu girman kai, masu nuna isa, wal mutakabbiruna, masu girman kai su suke shiga dan in ji wuta. Yace inda nake ɗiban masu nuna isa da girman kai, ai manya manya ne nake ɗauka. Tana alfahari da me? Da wannan. Saboda haka tana ganin tafi aljanna. Wa qalat aljanna, aljanna ko tace: fiya du'afa'un nas wa masakinun. To ni da nake tausaya al'umma, ni da nake ɗaukan miskinai da masu rauni da miskinai, ni masu rauni da miskinai su nake me? Su nake ainihin wato ɗauka. Yanzu kama a ce wani mai kuɗi ne, misali masu kuɗi ne guda biyu, ɗayan sai ya ce: ai ni manya-manyan mutane ne suke zuwa wurina, baka ganin gidana sai wanda ya isa. Sai ɗayan ko ya ce: to ai ni kuma kana ganin kullum masu rauni da miskinai su ne a gidana, ina taimakon su. To kaga wancan zai alfahari da wannan, wannan zai alfahari da wannan. To faqada Allahu bainahuma, sai Ubangiji ta layi hukunci a tsakaninsu, sai ya ce: innakil jannatu, ke aljanna, rahmati, rahmata ne, tausayawa na ne, arhamu biki man asha'u, ina tausaya wanda na ga dama da ke. Saboda haka ina jin tausayin mutum sai in sashi aljanna, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Wani dan bidi'a ya ce wai Allah ba tausayi. A wannan zagin Allah ne. Me ma'anar rahama? Shine tausayi. In ka ce rahama, ai larabci kai ba Hausa kai ba. To da yake ke aljanna rahama ta ce, ina tausaya wanda na ga dama da ke. Saboda haka duk waɗanda suka bi ni ji tausayin su sai in sa su a aljanna. Wa innaki naru, ke kuma wuta, azabi, azaba ta ne da na tanade ta, inji Allah ta'ala, u'adhibu biki man asha'u, ina azabtar da wanda na ga dama da ke. Duk wanda ya min girman kai, to baran ji tausayin sa ba, sai in jefa shi a wutar jahannama. To kun ga girman kai shi yake kai mutane wuta ko? Walikilai kuma alayya min uha, Allah ta'ala ya ce walikilai kuma na ga kowane ɗaya a cikin ku alayya a kaina min uha cika ta, wato na ɗau alƙawarin sai na cika aljanna, sai na cika wuta. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. Ya Allah zai cika wuta? Ya zo a Qur'ani: yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Ranar kiyama ita ce ranar da za mu cewa wutar jahannama halim talati, shil kin cika? Wa taqulu, sai ta ce hal min mazid. Zahirin sa akwai ƙari. Kaga ya nuna bata cika ba kenan, akwai ƙari. Amma su malaman sun fassara shi ba a zahirin ba. Hal min mazid, akwai inda za a ƙara ne, ma'ana ta cika kenan. Akwai inda za a ƙara ne, ma'ana ta cika kenan.
To amma kowanne zai ɗauka. Allah ya cika wutan. In kafin ya cika ta ne ya faɗi haka, to za ta ce hal min mazid, akwai ƙari. In ba an cika ta ne ko ma'anansa ba inda za a ƙara. Hadisi ya inganta daga manzala sassan, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce wuta ba za ta cika ba har sai Ubangiji ta'ala ya ɗora ƙafansa akan wutan, sai ta yunƙune, shikenan sai ta cika, har ta dinga cewa kat kat kat, alaman ta cika. Wannan hadisin babban hadisi ne. Farko dai kafar Allah babu wanda ya san irin ta sai shi. Kar ma ƙarsu a ranka irin kafar mutum ne, saboda laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah shi kaɗai ne irinsa, babu wani irinsa. Sannan na biyu, wutar jahannama bata isa ta ɗauki kafar Allah ba. So da ya ɗora ta ba ta ɗauki Allah. Sannan bata isa ta ƙona Allah ba, bata isa ta ƙona shi ba, halittarsa ne, shi yake halittar ƙuna. So kar ka kai tunaninka nisa. Amma dai hadisi ya inganta, Allah zai ɗora kafansa akan wutan jahannama, sai ta dinga kat, sai ta dinga yunƙunewa tana kat kat kat. Wani irin ɗorawa yake yi ba mu sani ba, ba mu sanya kalan ɗora ba, ba irin yadda kai zaka ɗora kafanka akan wani shimfiɗa ko ne ba, san ba irin wannan ba ne, saboda laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuma ba za mu taɓa gane yanayin yadda ya ɗora kafan tasa ba, saboda wala yuhiduna bihi ilma, ya lau ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma. Ba za ka isa ka gane haƙiƙanin yadda Allah ya siffantu da siffofinsa ba. Shikenan kawai amirruha kama ja'at bila kaif. Ka bar hadisin yadda yake, kar ka ce ga yanayin yadda abun yake. Wannan kuskure ne, nan ne inda yan bidiya ba su gane ba. Kai imani kawai, amantu billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillah, inji Imamu Shafi. Na imani da Allah da abin da Allah ya zo da shi, kuma a bisa yadda Allah yake nufi. Amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na imani da manzon Allah, na imani da abin da ya zo da shi a bisa yadda yake nufi, shikenan. Wa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqala ad-diraz al-awwal, wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutaqayyalu. Wailul liman nabadha al-qur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-aqtar, wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al-hadi wa la ata'awwal. Shikenan ka kai imani kawai, magana ta kare, ka bar wa Allah kuma sanin sauran. To sai ta cika in Allah ya ɗora kafansa a kanta, ta dinga kat kat kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Shikenan za ta yunkune ne, shikenan sai ta matse yan wutan kawai, ta cika kawai, ta yi full. To sai kuma ita kuma aljanna, manzo sun ce Allah ta'ala zai halicci wasu halittu ne daban, wasu mutane zai halitta kawai sai ya sa su aljannan, sai ya cika tata. Shikenan an gama. Dama kowa yana da gida ɗaya a aljanna, gida ɗaya a wuta ne. In kai yake alheri ka tafi aljanna, in kai ba ka tafi wuta. To shikenan sai Allah ya halicci wasu mutane sai ya sa su a cikin wasu halittun, sai ya sa su a cikin aljanna. To ka duba rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Ita wuta da bata cika ba, ba wasu halittu aka halitta aka jefa su ba, ai ba su da laifi, sai aka cika ta da ikon Allah. Amma aljanna kuma sai aka halicci wasu aka sa su aljanna su je su yi ta jin daɗi, saboda rahama ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To shine ana Allah ta'ala ya ce walikilai kuma alayya mil'uha, duk sai na cika ku. Za a cika abun nan, za a cika abun nan wutan jahannama, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Za a cika su da mutum da aljanna. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله يوم القيامه الى من جر ازاره بطرا. متفق عليه. هذا حديث البخاري ده مسلم. وعن ابي هريره، دغ ابو هريره رضي الله عنه الله ددشي، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم manzala sallallahu alaihi قال ya ce: la yanzuru Allah yawm al-qiyamati, Allah baya kallon rahama ranar alqiyama, ila man jarrahu, zuwa ga wanda yake jan, ila man jarra, zuwa ga wanda yake jan izarahu, kurjollinsa a ƙasa, bataran, don girman kai. Allah baya kallon wanda yake jan zaninsa da yake ɗaura shi ne kurjalle, gyauto kenan, bataran, don girman kai. Bai masa kallon rahama ranar alƙiyama ba. Fassaran hadisin na ma'ana, Allah baya kallon rahama wa wanda yake jan tufafinsa a ƙasa don girman kai, sawa'un kwarjalle ne ko mayafi ne ko wando ne ko riga ne ta zo tana jan ƙasa kana nuna isa, Allah bai zai maka kallon rahama ba. Amma me yasa aka ce izarahu? Saboda a wannan lokacin Zani ake ɗaurawa a yafa mayafi. Shi wannan zanin shine kwarjalle, shine kuma ake cewa gyauto, shine kuma zani ɗin dai kamar yadda mata suke ɗaura zani, maza ma haka suke ɗaurawa. To sai mutum ya sauko da shi yana jansa don yana nuna girman kai, Allah bai zai masa kallon rahama ma. In wando ne ma haka, in riga ne ma kake ja haka, in wando ne kake take shi kana jansa don girman kai, Allah bai zai maka kallon rahama ma. Saboda me? Saboda manzon sama ya haramta, kuma nuna isa ne shi, kuma girman kai dama haramun ne, haramun ne girman kai. To sai wasu suka zo suka ce ai kwarjalle aka ce, ba a ce wando ba. Haka yan bidiya suke yakan masu ɗangale wando, wai ai an ce ba in ba hadisi, ba wani hadisi da ya haramta ɗangale wando. Amma sai da akwai hadisin da ya ce haramun ne ka me ka sake ainihin zaninka a ƙasa ko gyautonka in kana tafiya. Sai suka ce ai gyauto aka ce, ba a ce wando ba. Dan lawai nan ba ƙauyawa ne a cikin harkar ilimi ba? Ai ya zama ƙauyanci kenan. Ai tufafin ake nufi, an yi samfur ne a lokacin zanin ake ɗaurawa, babu wandunan. Saboda haka kaɗan ne za ka samu mai wando, kaɗan ne za ka samu mai riga. Sai zama yanzu kuma wando ne in ka ja shi a ƙasa kana take shi kana girman kai, Allah bai zai maka kallon rama ba, wuta za ka tafi. Haka nan in riganka ne ka sauko da ita tana jan ƙasa, ko irin doguwar riga ko jamfa ko gare ko menene, don nuna takama, Allah bai zai maka kallon rama ba ranar alkiyama. Saboda haka haramun ne, tufafin ake nufi, saboda nau'i ne na me, na girman kai. Ya zo hadisi: ma asfala min alka'baini fa huwa fi nar. Duk abin da yake ya wuce idon sawu, to sauran a wuta yake, ma'ana za a masa azaba da wuta, wanda tufafin sai wuce idon sawu. To sane muka koma manzo sama ya yake sa tufafinsa? Shi baya sawa ƙasa da idon sawu, sama da idon sawu ne. La yusbilu al-qamisa wal izara bal fawqa ka'bayni huma ikhtishara wa rubbama kana li nisfi saqi tawadu'an li rabbih al-khallaqi. Baya jan gyautonsa ko kuma rigansa har ƙasa, saman idon sawu ne, wani lokacin ma rabin ƙwabri, rabin maƙyangyama. Shi yasa aka ce in ka sa shi saman idon sawu, to ka tsira daga haramun, ba mai cewa ka aikata haramun. Idan ka hauro da shi har abin nan tsakiyar ƙwabrinka, kuma can wurin ƙarshe inda ake alwala, wannan kai na wurin, to shi kuma mustahabbi ne, haka aka fi so, haka aka fi so. To zaka lada ma zaka samu in kayi da niyan koyi da sunnar manzala sa sama, wandon ustazai kenan, lada za ka samu. In ka sauko da shi kuma amma bai wuce idon sawu ba, yana saman idon sawu, baka da matsala, kayi irin yadda musulunci yake yi, halal ne. Amma yana wuce idon sawu, to akwai matsala, akwai matsala. Wasu malayan suka ce in ya wuce idon sawu, ko da niyan girman kai ko ba da girman kai ba, haramun ka aikata, saboda hadisin da ya ce ma asfala min alka'baini fa huwa finnar. In da ya wuce idon sawu kawai wuta ne. Wasu malayan suka ce a sai dai in girman kai ne. Me yasa suka faɗi haka? Saboda manzala sallama a wani hadisi na Bukhari da ya ce in ya ce man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Wanda ya ja tufafinsa don takama, Allah bai zai masa kallon rama ba ranar kiyama. Abubakar sai ya tashi ya ce, ya Rasulullah, inna ahda shiqqai thawbi yastarhi illa an ata ahada zalika minhu. Yace ɗaya daga cikin ɓangaren tufafina yana sakewa, sai dai in dinga riƙewa, sai dai in dinga riƙewa, amma dai yana zamewa ya wuce idon sawu. Sai manzo sama sai ya ce masa, innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Ai kai baka daga cikin masu yi don girman ka. Innaka lasta tasna'uhu lidhalik, a wata riwaya. So da kai ba don girman kai kake ba. To da wannan ne sai malamai suka ce to in ba don girman kai ba ne, ba haramun ba ne, ko da ya wuce idon sawu, amma makaruhi ne, ba haka ake so ba, sabanin sunna ne. In kuma don girman kai, to ya zama haramun. Saboda Abubakar ba a masa inkari aka ba ce masa ya je ya yanke ba, ya rige ba. Ai da sai a ce ya je ya rige, amma ba a ce ya je ya rige. Amma aka ce a kai Abubakar ba don girman kai kake ba, shikenan. Duk wanda yake ba don girman kai ba aka ce aikata haramun ba, amma bai ɗabbaka sunna ba. Sunna shine mai saman idon sawo ko kuma rabin ƙwabri, rabin ƙwabri. To sa tufafi saman idon sawo shi yafi tsafta, Kai, ya zo a hadisi ma da bai inganta ba, bai inganta ba, bari in ƙara maimaita, cewa duk mai jan tufafinsa a ƙasa ba abinsa sallah, in kai sallah a bayansa ba ka da sallah. Mai jan tufafi a ƙasa, amma bai inganta ba inda Allah ya taimake mu. To da duk masu take wandunan nan ba su da sallah, in ka bi su kawai ba ka da sallah. Shi zama hadisi ne abun nan da'ifi. To kaga dai akwai matsala. So da ka almusbilu izarahu, duk wanda yake jan tufafinsa yana wani nau'i na girman kai. Sannan yanzu misali zaka ga wani wandunan su fa mutum yana takawa, duk wurin yayi dotti har ya cinye, yayi dotti. In ya tsaya zaka ga wurin akwai ƙasa, sannan har ya cinye wannan wajen fa. Kuma wai haka, wai gobe ma kuma haka zai yi. Wannan wani irin basira ne? Wani irin tunani ne ka sai kayanka mai tsada amma kana take shi kana tafiya kuma ka ce gayu ne? Ai wannan ƙazanta ne, ba gayu ba ne, ƙazanta ne ko shakka ba. Amma gayu kan wanda zai ɗangale shi ya zama saman idon sawu ko kuma ya zama rabin bakin gira. Ni wasu ustazai suna burge ni na gansu, kaga mutum rabin bakin gira ya sa wandonsa, kai da ka gan shi dai kaga Ustaz. Amma wasu suna izgilanci su ce wai malam ka tsallake ruwan dai, wai ka tsallake ruwan. Wannan gayu ne, kuma haka musulunci ya koyar da shi. In ba za ka iya rabin bakin gira ba, kai saman idon sawu, wannan dole ne. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم: شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. رواه مسلم. إمام مسلم رويته حديث. A wancan hadisi da muka karanta na cewa ba a barin tufafi ya wuce idon sawu, kar a dinga jansa, wannan ya keɓanci maza ne kawai banda mata. Mata kuma so suke a ya dinga jan ƙasa, haka ake so. Don lokacin da aka faɗi wannan hadisin Ummu Salma da manzon sama ya ce Allah ba kallon rahama wa wanda yake jan tufafinsa don girman kai. Sai Ummu Salma ta ce, ya Rasulullah, kaifa tasna'u nisa'u bi dhuyulihinna? Yaya mata da su yi da gezan abun nan ɗinsu, gezan mayafinsu? Gashi ma'ana sai yana jan ƙasa, kuma manzon sama ya sani. Sai manzon sama sai ya ce yurkhinahu shibran, su dan sake shi ya ja ƙasa kaman taƙi ɗaya, kaman taƙi ɗaya. Sai Aisha, sai abin nan, sai Ummu Salma sai ta ce idan tankashifu aqdamuhunna, in dai taƙi ɗaya ne, in suna sauri to za a dinga ganin kafansu. Sai manzon sama ya ce yurkhinahu zira'an fala yazinna alayhi, su sake shi zira'i ɗaya amma kar su ƙara. Iya zira'i ɗaya latta fu suna jansa a ƙasa amma kar su ƙara. To su kuma haka ake so, haka ake so. Lokacin ba wadatan safa da waye waye, bare a ce su sa safa ko ne. In sun yi haka shine sun ɗabbaka sunna. Na bayan yana jan ƙasa yanda ko sauri suke yi ba za a ga kafansu ba, ba za a ga dunduniyar kafansu ba, ballanta na kobinsu. To sai aka ce, aka tambayi manzo su, aka ce ya Rasulullahi, yanzu irin tufafin matan nan yana jan ƙasa, wannan gezan mayafinsu ko hijabinsu yana jan ƙasa, zai yi wa fa je ɗebiyo ta najasa kuma su je su yi sallah da shi a haka? Manzo su ma sai ya ce i yudahhiruhu ma ba'dahu, abin da ke bayan sai yana tsarkake shi. In sun kwaso ta najasa, in sun je gaba za su ja shi akan yashi mai kyau ko ƙasa mai kyau, shikenan ya tsarkake shi. Kaga babu matsala kenan. Amma kai naka ba faɗi haka ba, domin kai ba a ce ka sake shi ba. In ka je ka ɗebo najasa kai sallah da ita, to kai ma ka san sallan ka inda take. Zaka dole mutum ya gyara ya zama mai tsafta. Manzala sa sama, wannan hadisin Imam Muslim da muka karanta yanzu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sama ya ce wa anhu, daga waye kenan? Daga Abu Huraira. Yace thalathatu, mutane uku, la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama, Allah baya musu magana ranar alkiyama. Ko dai kwata kwata zai share su, ko kuma in zai musu magana ba magana mai kyau wani irin ikhsa'u wa la taqal, irin da za a ga yan aljanna kaskanta, ko kuma rufe min bakinka da sunan ya zo zai magana, magana ta wulaƙanta, amma ba zai musu magana ta daraja ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, ma'ana daga zunubansu, ba zai saurare su ba, ba zai tsarkake su daga zunubansu ba. Wala yanzur ilaihim, ba zai musu kallon rahama ba. In zai musu kallo ma ba kallon rahama ba ne, kallon azaba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi ranar alƙiyama. Wayannan mutane guda uku. Na farko shine shaykhun zani, Tsofo mazinaci. Wa malikun kazzabun, da shugaba mai yawan ƙarya. Wa a'idun mustakbirun, da talaka mai girman kai, miskini mai girman kai. Rawahu Muslim. Wayannan mutum uku Allah bai zai musu magana ba, bai zai tsarkake su ba, bai zai musu kallon rama ba, suna da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Shekun, tsoho, zanin, mazinaci. Wato zina mummunan abu ne, amma ta fi muni ga tsoho. To mutumin da ya tsofa, da Allah ce sha'awa yake da ita? Kaga fitina ce kawai, fitina ce kawai, shi dai ya barna, yayi sabon Allah kawai. To shi yasa Allah zai maganin sa ranar alkiyama. Ba da wani uzuri ya ce a ai sha'awar sa ne ta rinjaye shi ko waye, babu. Shi ma wanda sha'awar ta rinjayen akwai azaba, amma babu kaman tsoho wanda fitinanne ne. Kuma ana samun irin wa'innan a cikin mutane, ana samun irin wa'innan fitinannu da yara ƙanana ma suke lalata, ana samun su. To wannan shine dalilin da yasa shi azabarsa daban ne, don bai da sha'awa, jawo ta yake yi, fitina ne kawai. Sannan wa malikun kazzabun, da shugaba maƙaryaci. Ƙarya haramun ne, amma ta fi muni wajen shugaba. Me yasa? Ai galibi mutane suna ƙarya ne saboda me? Ko don kana tsoro in baka yi ƙarya ba za ka samu matsala, ko kuma saboda neman wani abun duniya, ko neman shiga a wajen wani ka je ka yi ƙarya. To duk Allah wanda Allah ba shugabanci, me yake nema? Kowa ma tsoron ka yake yi. Wani shiga kake nema? Sai dai a nemi shiga a wajenka. Me kake buƙata? To sai mutum ya zama kuma maƙaryaci, kuma yana da wannan matsayin ya zama maƙaryaci. To wannan hukubarsa ta daban ne. Allah bai zai masa magana ba, bai zai tsarkake shi, bai zai masa kallon rahama ba. Sannan na ukun kuma shine wa a'ilun mustakbir. A'ilun shine faqiri, ma'khuzun ne min al-aila. Al-aila shine al-faqr. Sun ce wala yadri al-faqiru mata ghinahu wala yadri al-ghaniyu mata ya'idu, mata ya'idu. Talaka bai so shi zai zama mawadaci, mawadaci bai so shi zai zama talaka ba. To zaka wa a'ilun shine abun nan faqiri. Ya zo a Qur'ani ko, wa wajadaka a'ilan fa aghna, suratul Duha. Ya same ka talaka ya wadatar da kai, sallallahu alaihi wasallam. To wa a'ilun, da talaka. In nace talaka fa ba kishiyan sarki ko shugaba, talaka ma'ana miskini wanda bai da, fakiri kawai. Wa a'ilun, da fakiri, mustakbirun, mai girman kai, azabansa daban ne. Saboda me? To wai me yake kawo girman kan ne dama? Ko mulki ko kuɗi. To kai ba ko ɗaya, girman kan me za ka yi? Kaga ya zama shirme kawai. So da haka talaka ya zama yanzu shugaba in yayi girman kai ya isa ne, ka gane, haramun ne a musulunci, amma dole ne wasu kuma za su dinga bin sa haka don suna da maslaha da shi. Mai kuɗi yayi girman kai haramun ne, amma wasu za su dinga bin sa don suna dan samun wani abu a wurinsa, dan moro moro. To don Allah kai talaka miskini kai girman kai, waye zai damu da kai? Me ake nema a wajenka? Ba wani sababi na girman kan, baka da sababinsa. To shi yasa ukubansa daban ne shi ranar alkiyama, ko kallon rama Allah bai zai masa. Saboda haka in kai talaka ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai kawai. Kai ba komai ba ne, ka zama mai kankan da kai, don baka da wani sababin da zaka nuna kai wani abu ne. To amma haka wasu Allah yake jarraban su, malam, wasu Allah yake jarraban su. Allah ya sauke. Hadisi na gaba, wa anhu, Imam Nawawi ya ce al-ailu al-faqiru, shine faqiri. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al-izzu izari wal kibriya'u ridai, faman yunazi'uni azabtuhu. Rawahu Muslim. Imam Muslim ruwaito wannan hadisi. Wa anhu, daga Abu Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-izzu, nuna isa, izari, gyauto na ne, zani na ne, wal kibriya'u, girman kai, rida'i, mafina ne, shine nuna isa. Faman yunazi'uni, duk wanda ya jayayya da ni ya ce zai siffantu da ɗaya daga cikin wannan siffofin, azabtuhu, zan azabtar da shi da wuta. Wannan hadisin hadisi kudusi ne, amma ba a ce qala Allahu azza wa jalla ba, kai zaka kaddara haka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, ko fi ma yarwihi an rabbih. Manzon sama ya faɗa a cikin abin da ya ruwaito daga wajen ubangijinsa, ko kuma ya ce Allah ta'ala ya ce al'izzu, nuna izza da isa, izari, wannan kurjalle na ne. Wal kibriya'u, nuna girma, ni ne wani, ni na isa, rida'i, wannan mayafina ne. Faman yunazi'uni, duk wanda zai jayayya da ni, shi ma yana son wannan rigan, Wannan tufafin ko wannan siffan, azabtuhu binari, zan azabtar da shi da wuta. A wata nawa, wa man yunazi'uni fi ahadin minhuma azabtuhu binari ko alqaituhu fi nari, a riwayan abin nan su Abu Dawud. Duk wanda ya nemi yayi jayayya da ni a cikin ɗaya daga cikin wa'annan, to zan jefa shi a wuta. Wa man yunazi'ni wahidan minhuma alqaituhu fi nar, zan jefa shi a wuta, ko qazaftuhu fi nar, zan jefa shi a wuta. Izza da ake nufi a nan shine nuna kai wani ne, kai gagarau ne, ba wanda ya isa sai kai. Alkibriya kuma nuna kafi kowa, ba wani in ba kai, kowa walaƙancece ne, kai ne wani abu. To wannan fa siffofi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa wannan ya ce izari, wannan ya ce ridai. Yanzu in ka sa rigan ka, wani zai sata? Ba zai sata ba. In ka yama mayafinka, ba mai, kai kaɗai ne. To Allah wahdahu la sharika lahu ne a cikin wa'annan siffofin, ba wani mai wannan siffan sai shi. Saboda haka tunda babu mai wannan siffan kuma, in ka ce za ka yi amfani da ita, to kana son ka kai wa Allah tarayya a cikin siffofinsa. Shi yasa ya ce duk mai wannan zai jefa shi a wuta, duk mai wannan. Saboda haka al'izzu shine nuna isa, alkibru kuma ko alkibriya'u shine girma. Wato kalman ma saboda muninta ga ɗan adam, wanda an yi ittifaƙin muninta, to in ka zo zaka danganta wa Allah ita ma sai ka ji wani abu. Shi kuma Allah ya isa ya haka ne, ya isa, shi kadai ne, to ba wani sama da shi, shine mai halittan gaba ɗaya, ya isa ya nuna girman. To amma saboda ɗan adam in ya siffantu da ita, zaka ji abun wani bamburon, zaka ji abun bai yi ba, kowa san mummuna abu ne. To in ka zo fassara ta ma sai ka ɗan dinga ɗan kwana-kwana, kana cewa nuna girma, maimakon ka ce girman kai. Nuna girma siffa ce ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, amma Allah ya isa ya nuna girma. Saboda haka kowa ƙasa yake da shi. Allahu akbaru min kulli shay wa huwa al-aliyul kabir, shine fi kowa ɗaukaka, fi kowa girma. Saboda haka duk wanda ya ce zai nuna shi wani ne, yana wani takama da ƙaho, Allah ta'ala ya ce zan jefa shi a wuta. To amma akwai wata aya da take cewa walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Izza na Allah ne, izza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, izza kuma na mu'mine ne. To wannan izzan da ake nufi a nan shine al-quwwatu wal ghalaba, wato ƙarfi da rinjaye akan abokanin gaba. Wannan na Allah ne da manzonsa da mu'mini. Ba ana nufin izza ne na me, na nuna isa, bari a ce mu'mine an danganta musu da wannan. Shi yasa mu'mini yana da izza, amma izzan da yake da shi ɗaukaka ake nufi da nasara da ƙarfi, ba ana nufin wai nuna shi wani ne ba. A'a, in ka ce za ka yi haka, to kuma ka kauce hanya. Amma ba a yadda mumini ya walakanta ba, shine izzan. Shi ba walakancecce ba ne, yana da izza. To wannan izzan tasa ne, amma izza na nuna isa, to wannan ba ta mumini ba ne. Hadisi na gaba, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi fi hullatin ta'jubuhu nafsuhu murajjilun ra'sahu yaqtalu fi mishyatihi iz khasafa Allahu bihi fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al-qiyamati, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce bainama rajulun yamshi, nan tsakanin mutum yana tafiya, fi hullatin, a cikin asin da asin, irin riga da wando iri ɗaya, ka sa wando ka ɗora jamfa a kai, ko ka ɗaura zani ka yafa mayafinka a kai, shine hulla, asin da asin iri ɗaya, shine cikan ado kenan. Ko da riganka da wandonka ba haɗin gambiza, da riga da wando duk yadin iri ɗaya. To amma ana tafiya sai suka zo suka lalata abubuwa, sai a sa wando daban riga daban, kuma shi ma gayu ne, shine jeans kenan. Ko sai ka sa wani wando daban riga, inda da ne dariya za a maka, ka yi haɗin gambiza. Amma da aka samu wasu arna suna yi kawai ke zama gayu. Kuma wandon mun kama in ya koɗe, kunyan shiga jama'a kake da shi. Amma yanzu kawai kanka yi ka sai koɗaɗɗen wando, gashi a koɗe amma gayu kake yi. In wandon ka ya yage, abun kunya ne ka sa shi. Amma yanzu ba bayan ya koɗe ma ya yage ma, yageggen za ka sa kana takama akan cewa ka yi gayu. Kaga wannan duk alamar tashi alkiyama ne. In ba ka ba za a samu wannan kalbul aqaid, abunda aibi ne zai zama kuma ba aibi ba. Ko wandon ka yana zamewa, duwawunka na fitowa, duk abun kunya ne, ka rasa yadda za ka yi. Amma zo ta ya ɗaura wandonsa rabin duwawunsa, ana ganin duwawunsa a waje, wai gayu ne hakan ɗin. Ko ka sa gajeren wando kana ɓoyewa kar a gani, shine cikan gayu. Amma yanzu an dawo kuma wai rabin gajeren wandon ana kallon sa, a rabin gajeren wandon za ka ɗaura wandonka, wai kuma shi ma hakan ɗin wai gayu ne, saboda an ga wasu 'yan iska suna yi.
Wasu suka ce wasu yan iska ne a Amerika suka yi laifi, aka sa su a gidan yari, suka sha wahala, suka rame, sai wandunan su yake zamewa kan duwawunsu, da suka fito sai suke tafiya haka. Shikenan wasu suka ce, "A ai wannan gayo ne," sai suka kama yi kawai. Haka na ji wani yana faɗa. Wahala suka sha a gidan yari ba saboda yunwa suka rame, wandunan suna zamewa. Shikenan sai ka dinga sa zamemmen wando, wai a hakan wai gayo kake yi. Allah ya sauke. Almuhimu dai koyi da arnan haramun ne ala ayyali. Faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Duk mai kwaikwayon mutane yana cikin su. To kai kana nan kana ta abun nan dina. Hadisai guda biyu nan da na so in fassara su, amma bari mu ba su insha Allah. Sai wani lokaci. Sai sati mai zuwa Allah ya sai mu hada da wannan babin. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.